Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Zarra, littafi na 11. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na baya mun dakata ne a daidai inda daga nan kuma gidan Hajiya Nufa. Tana falo zaune ita da Dad. Suka shiga, Dad yana ganin su ya saki baki ya ce, "Allah sarki, sai kuma ɗaura. Yau dai ka fanshi kanka, kusan aure shekara ban san fuskar 'yata ba." Da sauri Hajja ta dube sa ta ce, "'Yarka kuma?" Share ta yi kamar bai ji ba, dan ya san ɗiban da ke tsakaninta da ɗan nata akan amaryar tasa. Suka zauna cikin kunya. Asma ta gaida sirikin nata, dattijon arziki, ya yi musu fatan alkhairi da zuri'a ta gari. Asim ya amsa da amin ɗin da ta sanya su dukkaninsu kallonsa. Shi kansa sai da kunya ta kama sa ya sosa kai. Ita ko Hajja takaici ne ya sa ta miƙewa ta bar gurin. Ta rasa wace iriyar tsana ta yi wa Asma da idan ta ganta zuciyarta har tashi take yi. Ta rasa ta wace siga za ta yi maganin Asma'u ta raba ta da ɗanta guda ɗaya namiji tal a duniya. Ta rasa wace jaraba ta hana shi ya yi mata biyayya akan wannan yarinyar. Sosai ya yi mata famin baki, ta rinka karya a tsakiyar ɗakin tana tufkawa da warwarewa. Liƙewa ya yi ya ce mata, "Hajja, mu mun tafi." Uwar harara ta zabga masa da ta sa shi ficewa a ɗakin. Ya bi bayan Asma'u da ta riga ta yi gaba suka nufi gida. Zuciyar kowa tana raya masa abubuwa. Suna zuwa ta fice daga motar tare da sunkuyowa ta ce masa, "Na gode." Iyakar abin da ta furta masa kenan ta tafi. Ta bar sa da sanyin jiki da wata iriyar kasala mai tsinka gabbai. Ya fi minti 30 a motar ya kasa fitowa saboda lakarsa da ta kasa aiki. Kafin ya kokarta ya fito ya nufi part ɗin Mimi. Har yanzu fushi yake yi da ita. Ya shige ɗakinsa ya yi wanka, ya fesa turare, ya yi shafa'i da wuturi, ya haye gadonsa ya kwanta, ya ɗauki wayarsa ya hau sama ko zai samu saukin abin da yake damunsa. Kallonta ya yi a online, ya duba agogo, 10 har da kwata. A ransa ya ce, "Me take a online yanzu?" Ji yayi kawai gabansa na faɗuwa, zuciyarsa na raya masa abubuwa. Ai kuwa ya miƙe zumbur, ya zure doguwar rigarsa, ya buɗe ƙofar ya fita. Lokacin Asma'u ta daɗe da mutuwa a falo, daga kallo bacci ya ɗauke ta. A kunne ta ji daidai lokacin wata 'yar iskar sleeping gown iyakar cinya, fararen santala-santalan cinyoyinta da suke ciki tam da tsoka sai ɗaukar ido suke yi. Rigar ta ɗage ta dawo sama har shatin fan ɗinta idonsa ya gano. Tuni gabansa suka kasa aiki, gabansa suka kasa aiki, jijiyar da ke kai sako cikin kwanyarsa ta tsaya cak, sai wani faɗuwar gaba da ya ziyarce shi. Ya duba ya ga har yanzu datar ta a buɗe take. Ya hango wayar ta kifa ta a cinyarta, da alamun amfani take da wayar. Bacci ya ɗauke ta.
Da kyar ya ja kafarsa ya isa kanta, ya sake zuba mata ido, yana jin yawunsa na tsinkewa. A hankali ya tsugunna, ya ɗaga hannuwansa ya kai kirjinta, ya ɗauki wayar, ya yi zaman dirshan, ya fara dubawa cikin group ɗin Domin Ki 'Yar Gata ne suke gabatar da topic. Sosai topic ɗin ya ja hankalinsa ya kuma kara masa damuwar da ke damunsa. Yana karantawa jikinsa na rawa. Ya ga manyan wadawadai babu kunya sun zage sai koyawa mata yanda ake sarrafa ayaba suke yi. Ai kuwa ya je wa kansa bala'i. Kashe datar yayi, ya ajiye wayar, ya zuba mata ido. Asma'u sakariya ce, in dai ta yi bacci sai a sace ta ma bata sani ba. Abinka da rashin sani, ya ɗaga hannunsa zai kai jikinta, ya kai sau 10 yana mayarwa saboda tsoron tijararta. Tashi yayi da sauri, dabara ta faɗo masa, ya fita ya buɗe motarsa, ya ɗauko allurar bacci cikin waɗanda ya siyo ɗazun zai kai asibiti, ya haɗa ta, ya jijjiga, ya koma ɗakin da sanda. Ko ƙofar bai rufe ba saboda kar ta ji motsi ta farka. Ya isa kanta, ya sanya hannu a tsorace ya buɗe lallausan cinyarta, ya saita allurar ya tsira mata da ke ba shi da zafin hannu. Motsi kawai ta yi kamar za ta tashi, ta yi mika ta sake bajewa abinta. Allah sarki, miƙewa ya yi makofar ki, ya dawo ya tsugunna a samanta yana karewa kyakkyawar smile face ɗin ta kallo. Shaukinsa na karuwa lokacin da yake bin duk wata gaba ta jikinta da kallo. Kurilla kallon kurilla sosai yake jin wani matsiyacin feeling da bai taɓa jin irinsa ba. Sakin bai taɓa jin irinsa ba a cikin rayuwarsa. A nutse cikin hikima ya kai hannunsa ya janye rigarta. Manyan boobs ɗinta suka cika idanuwansa da bata sa musu bire ba, kasancewar ita dama ɗabi'arta ce in dai za ta yi bacci ba ta sa bire. Haskensu da shekinsu na sukar idanuwansa, yana jin ƙarin yanayi. Gabaki ɗayansa a tsorace yake da ita, duk da ya san cewa ƙarfin allurar da ya ɗura mata.
Ko ba ta da nauyin bacci ba za ta samu gomashin farkawa ba, balle ya fahimci biyu ce ta haɗu. A dabarance ya saita bakinsa ya ɗaura harshensa saman nipples ɗinta da suke baki wuluk da su gwanin sha'awa. Ya lasa a hankali, ji yayi kamar ya lashe zuma, ji yayi kamar ya lashe zuma. Ya kara narkewa, ya kama kasan nonon ya tura shi a bakinsa sosai, yana jin zuciyarsa da ƙarfi. Miƙewa ta yi, amin miƙa ta yi, ya janye tare da gyara kwanciya. Tashi yayi ya ɗauke ta cak ya haura saman da ita, ya buɗe ɗakinta ya aza ta a gado, ya kashe fitilar ɗakin ya zare mata kayanta. Ya kashe fitilar ɗakin ya zare mata kayanta a hankali cikin salonsa na sawa kai nishaɗi yake sarrafa ta har ya kai ga gacinsa. Lokacin da yake ƙoƙarin shigarta ne ta kankame shi tana shure-shure, ya sake sakar mata nauyinsa. Tuni ya fice daga nutsuwarsa, yana wani limshe ido, wani daɗi mai narkar da zuciya yana fusgarsa. Wahala wahala irin ta huda sabuwar budurwa, shi kam saboda susucewa bai ji ta ba, ita ce dai take ta shure-shure tana ture shi, shi kuma yana kara shigewa jikinta. Tabbas wannan dare Asim ya raya shi da wata nutsuwa da bai taɓa riskar irinta ba a duniyarsa. Ya ji nishaɗin da bai taɓa jin irinsa ba. Ya ɓata lokaci sosai yana kusantar ta cikin yanayin da take ciki na gushewar tunani, sai da ya samu nutsuwa hani'an sannan ya fara dawowa hayyacinsa. Ya zuba mata ido yana kallon kyakkyawar fuskarta, tausayinta yana zaga ruhinsa. A ransa yana jin dama a ce cikin hayyacinta ya karɓi budurcinta, ya san da za ta yi alfahari da wannan dare kamar yadda yake jinsa a ransa. Dole ne ya rubuta wannan dare na Litinin cikin darare masu girman muhimmanci a rayuwarsa. Zare jikinsa ya soma yi daga nata a hankali, sai yanzu yake jin dicks ɗinsa tana yi masa zafi. Hakan ya nuna masa ya ji jiki. Kafin ya huda ta ya shige ta sosai, yake binta a hankali har ya samu ya zare jikinsa daga natan. Ya zube a gefe yana mayar da numfashi, yana shafa mararsa da yake jin ta saka yau kusan 2 months rabon da ya fitar da ruwansa ya zuba su a inda ya dace sai yau. Miƙewa ya yi zaune yana kallonta yanda ta yi daidai a gadon. Daga yanayin numfashinta ya san baccin wahala take yi. Miƙewa ya yi shi ma bedroom ya yi wanka ya tsarkake jikinsa, ya dawo ya ɗauke ta ya sanya ta a cikin ruwan ɗumin da ya zuba mata magungunan kashe zugi. Yana sanya ta a ruwan ta yi wata zabura ta cije leɓɓe, idanunta a lumshe amma ruwa ruwa suke fitarwa. Cikin layin fitar hayyaci ta ce, "Wai wayyo Allah na inna." Dakatawa ya yi da gasa mata jikin, ya zubawa ɗan ƙaramin bakinta idanu yana murmushi. Ganin kanta ya kara karyewa ya ba sa damar ci gaba da gasa ta. Ya ɗauki lokaci a haka sannan ya yi mata wanka, ya ɗauke ta cak ya fito da ita saɓe a kafaɗarsa, ya kuma ya kunna fitilar ɗakin. Sai da ya ji dam ƙirjinsa ya buga ganin yadda suka ɓata bedsheet ɗin da span da jini. Ya sauke ta da sauri, ya yaye bedsheet ɗin ya shimfiɗa wani, ya cire pillowcase ɗin duk ya sa wasu, ya mayar mata da rigarta, ya kwantar da ita tare da taɓa jikinta. Ya ji zafin zazzaɓi zau. Ya jinjina kai ya duba cikin magungunanta, ya ɗauki allura ya yi mata, ya ɗebi bedsheet ɗin ya fice ya rufe mata ɗakin. Ɗakinsa na part ɗin ya buɗe ya shiga bedroom ya wanke inda ya ɓacin, ya shanya, ya dawo ya kwanta. Wani bacci yake ji na musamman, dolensa ya kwanta. Aikuwa bacci mai nauyi ya ɗauke sa, bai farka ba sai safiya dan ya fi gaban asuba. A gurguje ya yi wanka ya fito ya shiga ɗakin Asma, har yanzu tana kwance inda ya barta. Ya sake duba ta ya ji zazzaɓin ya yi sauƙi, ya yi sauƙi. Ya sake gyara mata kwanciya ya fice. Ya san za ta farka da wuri shine allurar za ta sake ta 11. Ɓangaren Mima ya shiga ya sanya kayansa, ya ɗauko kayan aikinsa ya fito da nufin ficewa. Ya jiyo muryar Mimi a bayansa tana cewa, "Je ina ka kwana ne?" Bai juyo ba amma sai da ya ji faɗuwar gaba ya yi saurin daƙewa saboda baya son ta fahimci wani abu ta kawo masa raini. Ya ce, "Na yi kwanan asibiti ne, ina da patient ɗin da ke buƙatar kulawa." Jinjina kai ta yi sakariya ta yarda ta kuma cewa, "Ni fa na gaji da wannan gidan, ya kamata a ce ka gama wancan ginin da kake yi na koma ciki. Allah ban san nake buɗe ido ina kallon wannan banzar matar taka." Sai yanzu ya juyo ya dube ta, ya yi mata murmushi mai ɗauke da Fassarori da yawa ya ce, "Ok, kin yi fasaha da kika nemi hakan, amma waye ya faɗa miki banza ce matata?" Sake faɗaɗa murmushinsa yayi ya ce, "Kin san kamata da kuɗina da zarrata da ajina, ba zan auro banza na ajiye a gidana ba. Saboda haka Asmi ba banza bace, ta fi ƙarfin hakan. So ina son kike saita harshe wajen kalami, because abin da ya shafi mutuncinki zan ji ciwon sa, ita ma haka zan ji ciwon taɓuwar nata mutuncin." Juyawa ya fice ya barta da sakakken baki cike da mamakin irin kalaman da ya zazzaga mata, duk da akan wancan kucakar matar tasa da har yanzu bata isa kallo ba. Aiko dole ne ta faɗa wa Hajja wannan rashin mutuncin da take ta rarraba mata kira daga kafin ta yi magana Hajja ta ce, "Ke kina me kika bar wannan sakaran yaron jiya ya rinka yawo da wannan wofin yarinyar yana nuna ta a dangi?" Miƙewa ta yi ta ce, na shiga uku Hajja, yanzu fa kara na kawo miki yau, baki ji ba har zagi na yayi akan wannan matar. Ni kam Hajja gaskiya a san abin yi kafin ya fara duka na akanta. Kin ji fa, ke da kanki ma kike faɗa, har fa yawo yake da ita. Katse ta Hajji ta yi da cewa, "Ni ban san ya zan yi masa ba, gashi nan dad baya yin magana tunda ya faɗa masa na zo har gida na daki matarsa jiya ma, ce mun yayi idan na kara zuwa gidanku ba da wani dalili ba bai yafe ba. Ke dai kawai ki iyakar ƙoƙarin ki, ki san yadda zaki ki kassara yarinyar nan, idan da hali ma ta walle kowa ya huta." Jinjina kai Mimi ta yi ta kashe wayar. Tabbas yau ga ranar Naja'at ya zagayo. Zagaye ɗakin ta kama yi tana tuna kalaman Naja'at a ranta, tana jin dole kowace hanya ta bi ta domin nema ma kanta mafita. Tun da ya fita bar Asma'u take kwance tana ta juye-juye. Kamar yadda ya kiyasta hakan ce ta faru, 11:30 ta fara dawowa hayyacinta, ta buɗe idanunta tare da kai dubanta ga agogo, ta yunkura da sauri tana ambaton sunan Allah. Bata iya karasa faɗar abin da ke bakinta ba, ta gimtse saboda wani masifaffen yanayi da tunda Inna ta kawo ta duniya bata taɓa ji ba da ta ji ya ziyarce ta ta kasanta. Zuro kafafunta ta yi ta miƙe a kansu tare da saurin dafa bedsheet ta cire leɓe, ta cije leɓe tana yarfa hannu, azabar na kara karuwar mata. Ta daɗe tsugunne kafin ta ja jiki ta shiga bedroom ta fara taje kanta. Iyakar dubanta ta kasa gano matsalar. Nufar bolt ɗin wankan ta yi ta shiga ciki, ta zauna ta kai hannunta gabanta, ta ji wani ruwa ya biyo hannun nata gami da wani zugi da ya gauraye gurin, wanda bata san sanda hawaye ya zubo mata ba, sai da zugin ya gama ratsa ta sannan ta fara waro ido tana duba gurin sosai, ta ga yanda yayi jajir. Tsoro ya kama ta, cikin kuka da yarfa hannu ta ce, "Na shiga uku ne Asma'ul Husna, me ya same ni?" Ta faɗa tana kara ware idanunta a kasanta. Gabaki ɗaya jikinta rawa yake yi saboda tsoro. Ta sake fatar da ta buɗe ta haɗe, ta koma ta jingina kanta da bango tana ta rera kukanta na rashin dalili. Tana son tuno abin da ya faru da ita jiya, amma ta kasa tuna ko abu ɗaya. Da hikima ta gyara jikinta, ta haɗa ruwan zafi ta gasa kanta, ta miƙe ta fito tana ware kafafu sosai, ta ji daɗin jikinta. Tsayawa ta tana tunano abubuwa. Bedsheet ɗin da ta fara kallo ta tuna ai jiya ba shine a gadon ba, ko waye ya sauya mata? Gabanta ya sake bugawa da ƙarfi da ta tuno ai ita ba ma a ɗakinta ta kwanta ba, a falo ne. Zama ta yi kanta na juyawa, a fili ta ce, "To wai me ya faru da ni ne? Waye ya yi min wannan aikin, kuma waye ya dawo da ni ɗaki har ya canza min bedsheet? To da ya dawo da ni me ya yi min?" Miƙewa ta yi ta kuma bakin gadon ta zauna. Kanta ga baki ɗaya ya gama kullewa, zuciyarta ta karye, ta ma rasa tudun dafawa. Tana shirin kwanciya wayarta ta hau ruri, ta zura hannu ta ɗauka, a kasalance ta kara a kunnenta. Cewa yayi, "Ki shirya, zan turo direba ya ɗauko ki. Na manta yau za ku fara gabatar da practical ɗinku." Yana shirin kashe wayar ta ce, "Don Allah ka bar ni, ni kam Asim ba zan iya fita ba, bani da lafiya ka sani." Murmushin kasan makoshi yayi ya ce, "Okay, shine kuma zaki ja min asarar maƙudan kuɗaɗe saboda baki san ciwon su ba. Da Allah malam, da Allah malama, ki tashi ki shirya, na turo shi ma ya taho."
Kashe wayarsa yayi zuciyarsa tas, ba wai damuwarsa ta zo ta yi.
Practical ɗin ba, a'a, zuciyarsa ce take nutsuwa da zamanta a gidan ita kaɗai, shi yasa ya haɗa mata wannan plan ɗin. Ita kam yau bakinta ya mutu murus, babu abin da take yi sai hawaye da idan za a sanya kanta gabas bata san na meye ba, sai lokacin da ta tuna ashe bata ma yi sallar asuba ba. Tashi ta yi da sauri ta tayar da sallah, da ƙyar ta idar aka fara buga ƙofar. Ta miƙe ta ɗauki mayafinta da jakarta, don yau ko uniform ba ta jin sawa, ta nufi ƙofa. Ita kanta bata ji tafiyar ta yi daidai, ba ta jin tafiyar ta yi daidai da ta mutane, a azabce take yin ta. Haka nan dole ta juya ta ɗauki hijab ta zira har kasa, ta sa glass saboda kukan da ta yi. Ta fito, direban ya ɗauke ta suka fice. Tana zuwa asibitin cikin sa'a ta tarar da Jidda. Kallo ɗaya Jidda ta yi mata ta fahimci ba lau take ba. Janta ta yi suka nufi ɓangaren su, wato lab. Ta ja mata kujera ta zauna suna facing juna. Ta harare ta tace, "Sai yanzu zaki fito don rainin hankali?" Zare glass ɗin hannunta ta yi, idanunta ta yi, hawaye suka tsiyayo mata. Da sauri Jidda ta ce, "Subhanallahi, me kuma hakan yake nufi? Me yake damun ki?" Kukan da take haɗiyewa ne ya ƙwace mata, ta zame daga kujerar ta zauna a ƙasa tana karkacewa. Ita ma Jidda sauka ta yi ta ce, "Kuka kuma Asma? Me na kukan?" Ɗago idanunta ta yi da suka kaɗa suka yi jawur, cikin muryar da take bayyana asalin damuwarta ta ce, "Ni ma ban san dalilin kukana ba Hauwa'u, kawai yau na tashi da wani yanayi da na kasa gane masa. Zuciyata tana raya min wani abu ya faru da ni, sai dai na kasa gane menene." Nan ta kwashe komai ta faɗa wa Jidda. Sosai Jidda ta shiga damuwa, ta dafe ƙirji ta ce, "Mun shiga uku Asma'u, har da su canza bedsheet. To ko dai aljani ne ya aure ki?" Dagowa ta yi cikin kuka ta faɗa jikin Jidda ta ce, "Ni ma tunanin da nake yi kenan Jidda, ya cuce ni kuwa. Idan har haka ne, ta yaya zan fahimtar da mijina ya gane ni ba mazinaciya ba ce? Wallahi duk da cewar bani da kwana a gidana, ban taɓa samun alfarmar haɗa shimfiɗa da Dr. Asim ba. Zuciyata bata taɓa ayyana min cin amanarsa ba, saboda ni na san komai girman gona akwai kunyar ƙarshe. Dole wata rana asiri na zai tono. Zan ji kunyar Ubangiji ranar da zan tsaya a gabansa da wannan laifin. Dan girman Allah, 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 dan girmanka Allah ka sa mafarki nake. Jidda, ni ma Jidda, ina ma na farka na ga ba gaskiya ba ne, mafarki nake yi." Maganar ce ta makale lokacin da ya turo ƙofar ya shigo. Yanda ya gansu a firgice ya bayyana masa lalle akwai abin da yake faruwa. Idanunsa ya sauke a kanta cikin farin glass ɗin da ke makale a idanunsa. Fuskarsa babu alamun cewar ya taɓa dariya, ya ce, "Idan kin gama kukan ki zo ofis ɗina." Juyawa ya fice. Jidda ta sauke numfashi ta ce, "Allah sai da gabana ya faɗi da na ga ya shigo. Please tashi ki ji, amma ki aro juriya, kada ki bari ya gane kina da matsala. Yanzu kawai ki dage da addu'a, idan hakan ya kuma faruwa sai mu san abin yi." Jingina kai ta yi ta miƙe ta ɗauki jakarta ta fito daga lab ɗin ta nufi ofis ɗinsa. Ta kwankwasa ya bata izinin shiga. Yana zaune fuskarsa wasai da annuri kamar ba shi ne ba ɗazun ba. Ya zuba mata ido yana karkaɗa biro a bakinsa yana tariyo yanayin da ya kasance da ita a daren jiya. Mayar da ƙofar ta yi ta rufe, ya sake saita zamansa ya ajiye biron hannunsa. Kujera ta ja ta zauna tare da sunkuyar da kanta. Hakanan ta tsinci kanta da jin matsananciyar kunyar kallon da yake yi mata. Ya fahimci hakan shi yasa ya ɗauke idonsa daga kanta ya ce, "Kukan me kike yi ɗazu?" Ɗagowa ta idanunta ya faɗa cikin nasa. Hakanan ta ji zuciyarta ta kara karyewa, hawaye na shirin zubo mata. Yayi saurin ɗora hannunsa a bakinsa ya ce, "Wai ke yaushe zaki fara ganewa cewa bana ƙaunar kuka? Cewa ne me yasa kike kuka ɗazun?" Kasa ta yi da idanunta cikin ƙinƙina ta ce, Na ce maka ba zan iya ba, ba zan iya ba, bani da lafiya. Ka ki bari na kwanta." Murmushi yayi yanda ta yi maganar a shagwabe ya bashi nishaɗi ya ce, "Na san baki da lafiya, kawai na ji zuciyata bata nutsu da zamanki a gida ba, shi yasa na ce ki taho nan. Na san baki karya ba. Ki shiga wannan ɗakin, akwai katifa, ki kwanta ki huta, amma ki tabbatar kin ci abinci, zan zo na duba ki." Sosai ta ji daɗin hakan domin wata muguwar kasala take ji a jikinta. Miƙewa ta yi ta shiga ɗakin. Abin mamaki, ɗaki ne kamar a gida, har da TV da fridge. Katifar an ɗame ta da bedsheet. Rufe ƙofar ta yi ta cire hijab ɗinta. Ita dai sai yanzu ma ta ga ashe rigar jikinta ma harmless ce doguwa ta hutawa. Zama ta yi ta buɗe tarkacen ledojin da ke gurin, kayan ciye-ciye ne sun fi kala 10. Tea kawai ta haɗa ta sha da plantain. Ta miƙe ta shiga bedroom ta haɗa ruwa ta yi tsarki.
Ta ƙara jin kwari, ta dawo ta kwanta. Babu ɓata lokaci kuwa bacci ya ɗauke ta, tana jin sanyi yana ratsa ta. Allah sarki, wannan kenan. To ina ganin dai kaman duka duka a nan zan dakata, sai kuma haɗe kuma a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, kuma huta lafiya.